أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala, a yanzu za mu tattauna akan wata magana wacce baban Abdul Jabbar, wato Sheikh Nasiru Kabara, da kansa ya faɗa, wacce wannan maganar ta fito kwanan nan tana yawo a social media, kamar wannan maganar mahaifin Abdul Jabbar ka ce ɗansa Abdul Jabbar yake wa raddi, domin ya yi magana akan abubuwa na ɓanna waɗanda Abdul Jabbar yake aikatawa da sunan wata fahimta da ya a cikin littafin Allah. Ina nufin ya yi magana akan wato tushen irin waɗancan maganganu na Abdul Jabbar, wanda yana da kyau a ce an saurari bayanin Malam Nasiru Kabara da kuma wannan shiri har zuwa ƙarshe, domin mun yi bayani domin gudun kada wani ya faɗa irin ramin da Abdul Jabbar ya faɗa. Aƙalla ko da kai ba ɗalibin ilimin addini ne mai zurfi ba, idan ka fahimci wannan bayanin, zai wahala wani ya zo ya dilmiyar da kai da sunan addini, matuƙar ka fahimci bayanin Malam Nasiru Kabara da kuma ƙarin bayanin da muka yi.
Da ta fassara Alƙur'ani da ra'ayi da fassara hadisi da ra'ayi kafirci ne. Allah bai halarta a fassara Ƙur'ani da ra'ayi ba. Allah bai da fassara hadisi da ra'ayi ba. Na riga na yi risala wacce nake da ita, Alƙaulul Mayas fi takafirin mukaffirina wa tafsiqil qiyas. A guri na yi shi, a wanda na je aka na saurari aka gawo mun hira wani malami ana ce da shi Mai Kaulasar. Ni kuma a wannan daren na yi wannan littafin da daddare a ɗakin da aka sauke ni, Alƙaulul Mayas fi takafiril mukaffirina wa tafsiqil qiyas. Yana nan littafin a cikin irin talife-talifen da na yi. Wato ayyas, mutumin da zai da wayo ya fassara Alƙur'ani da dabara da wayo, to wannan ya fassara Qur'ani da ra'ayi, to wannan kafirci ne. Ko kuma da kiyastawan kamar wannan, ai kaga ya ce fasikanci, a gwada cewa aya wannan cewa faman qudir alaihi rizquhu da kuma wannan faqadru lahu, hadisin Annabi da Alqur'ani daidai wa daida ne, ba a fassarta sai abin da Allah ya fassara Alqur'ani da kansa, ko kuma Annabi fassarta hadisin da kansa, ko kuma sahabbai suka riko fassara. Amma ba fassara to ai irin abin da muke gudu kenan, muka ce lallai a ilimin, saboda ai wannan kafar, wannan barakar da wannan kafar ba za ta toso ba, za ta ɗinku ba, mutuƙar ba a tsaya a ilimi sosai ba.
Magana ta gaskiya, maganar Sheikh Nasiru Kabara magana ce wacce take dukkan musulmai inda sun yi aiki da ita, to da ba a samu wannan rabuwar kan ba. To amma bari mu saurari maganar da kanku, za ku yi hukuncin da na ambata a yanzu. To kun ji bayanin Malam Nasiru Kabara, Allah Ubangiji ya ji kansa ya gafarta masa ya sa aljanna ce makomarsa. To haka ka'idar take. Alƙur'ani ba a fassara shi da rumanka. Domin idan mutum ya ce zai kiwa Alƙur'ani fassarar ka, to ƙarshe abin da zai kai shi ga yi shine zai ƙaryata Alƙur'anin. Saboda mu ɗauke maganar Alƙur'ani, mu ɗauko duk wani ilimi wanda mutane suke kimantawa a duniya. Mu ɗauka ilimin likitanci ne, ba na ji wani zai ɗauko wani terminology na wata kalma a wani ɓangare, wato ya ce zai fassara a bisa doron ra'ayinsa, face mutane sun masa dariya. Ka iya samun wata kalma a wani fannin, a English ga ma'anarta, amma kuma a wani fanni suna ɗaukar wannan kalmar suna amfani da ita da wata ma'ana wacce ba ita ake nufi a Turanci ba. Kai tayu ma wannan kalmar da aka faɗa wataƙila ba kalmar Turanci ba ce, Ta yiwa Greek word ce, ta yiwa Latin word ce, amma kuma akwai wata ma'ana wacce ake nufi, aka ɗauko aka saka a cikin wannan ilimi. Wato ko da a ce fanninsa ne, amma kuma ya gina abin a bisa doro na fahimtarsa, ya yi watsi da fahimtar magabatan da suka ƙware suka fara rubutu akan wannan fannin, wanda su suka san sirrin wannan abin, to babu shakka wannan mutum zai fada cikin kuskure. To ya kuma mutumin da ya ɗauko hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam ko Alƙur'ani yake fassara a romanka? Dole zai fada cikin kuskure. To abin da yake da muni a batun Abdul Jabbar shine ɗauko hadisan manzon Allah ya fassara su da mummunan ma'ana. Shi ba ma ya ƙoƙari ya nemo ta kyakkyawan ma'ana, a'a, yana ƙoƙari ya nemo kowace irin mummunar ma'ana ya tafi a kanta, wanda ina mai tabbatar muku da cewa duk wani wanda ya bata a cikin wannan addinin ya bata ne saboda ƙyale nassi ya bi ra'ayi. Da wannan ne nake cewa inda a ce gaba ɗaya al'ummar musulmi sun ɗauki wannan magana ta Malam Nasiru Kabara, ba a fassara Ƙur'ani da ra'ayi. To saboda haka muna kira ga dukkan wani mutum wanda yake zaton cewa shi ɗan baiwa ne, zai iya kawo wani abu a wannan duniyar ga al'umma, in zai wannan ya koma ɓangaren duniya ya je ya kawo a can. Amma a cikin addini, addini ya riga ya kammala. Allah subhanahu wataala yana cewa: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." An riga an cika ni'ima, an gama tabbatar mana da wannan addini. Duk abin da bai fahimtar da babu ita a zamanin manzon Allah, babu ita daga sahabban manzon Allah, tabi'ai ba su yi wannan fahimtar ba, to wannan abin ƙarya ne shi, ko menene shi in aka saka a cikin littafin Allah. Matuƙar ba wani abu ba ne sabo ya zo wanda yake shiga cikin ƙarƙashin inuwar jinsin wani abu wanda Alƙur'ani ya riga ya magana a kansa. Wannan wani abu ne daban, wannan ma iya cewa yana shiga babin ƙiyasi. To shi kansa ƙiyasin za mu ga cewa wasu sun zargi ƙiyasi, to amma da ƙiyasi abu ne karɓaɓɓe, amma da bisa sharɗa da ƙa'ida da ilimi wanda malamai suka tabbatar. Amma hakan nan mutum ya zo ya ɗauki waccan ayar ya fassara da san ransa, ya ɗauko wancan hadisin ya fassara da kansa, babu shakka zai faɗa irin ramin da Abdul Jabbar ya faɗa, wanda shi ma gabaninsa akwai wanda suka yi irin wannan ta'annutin nasa, suka faɗa cikin irin wannan ramin wanda ya faɗa ya zo ya gaje su a cikin hakan. Yana ɗaya daga cikin abin da mutane suke a wannan lokacin, abin da ya shafi aƙidu ko wasu bid'o'i da mutane suke, idan ka ce wannan abin ya saba wa sunna, sai su ɗauko wata aya wacce ba ta magana akan wannan abin ba kwata-kwata, abin da take magana a kai daban, sai su fassara su ce haka ake nufi. Yana ɗaya daga cikin ire-iren waɗannan fassarori na ra'ayi na romanka, fassara ayar "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu", wai da falalar Allah da rahmarsa mutane su farin ciki, sai su ce wai ai maulidi ake nufi. To abin da zaka kama masu wannan maganar da shi, idan maulidi ake nufi, shin annabi ya karanta wannan ayar ko bai karanta ba? Ya yi aiki da ita ko bai ba? Ya karantar da sahabbansa ko bai karantar da su wannan ayar ba? Ya fahimtar da su ma'anarta ko bai fahimtar da su ba? Da ya fahimtar da su ma'anar, sun fahimta ko ba su fahimta ba? Idan sun fahimta, sun yi aiki da ita ko ba su yi aiki da ita ba? Idan ka ba da wato ainihin wato ko positive amsa, idan ka ba da positive amsa, to shikenan sai mu ce da kai matuƙar annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wannan ayar, ya fahimci me take nufi, ya karantar da sahabbansa, sahabbai sun fahimci me ayar take nufi, ko kuma in ce matuƙar manzo sallallahu alaihi wasallam shi da aka saukarwa da wannan ayar ya fahimce ta, ya aiki da ita, sannan ya karantar da sahabbansa, sahabbansa sun fahimta, sun yi aiki da ita, me yasa ba su yi maulidi ba? Kenan idan har ba su yi maulidi ba, kenan ba wannan take nufi ba. In kuwa har ka ce wannan aya lallai maulidi take nufi, to kamar kana tuhumar Annabi Muhammad da sahabbansa akan ga wata aya a cikin Qur'ani wacce Allah ya saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun fahimci ma'anarta amma sun ƙi su yi aiki da ita. Dole ɗayan biyun nan ya tabbata, ko dai annabi da sahabbai sun san me ayar "Qul bi fadlillahi" take nufi, suka yi aiki da ita, amma ba maulidi suka yi ba, ko kuma ya zamana sun sani, kuna nufin sun sani amma ko ba su yi aiki da ita. Babu shakka wannan ba zai yiwu ba a haƙƙin manzo sallallahu alaihi wasallam. To wannan duk shine ra'ayi din wanda shi Sheikh Nasiru Kabara yake nufi. Shari'a kuma ta Allah ce. Saboda haka muke kira ga ƴan uwa ga duk abin da mutum zai yi a wannan addinin ya tafi akan doro na fahimtar Annabi Muhammad da sahabbansa. Duk abin da bai zama addini a zamanin manzon Allah ba, bai zama addini a zamanin sahabbansa ba, to wannan abin ba zai zama addini ba har zuwa tashin alkiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya sa mu gane gaskiya, Ya azurta mu da gane gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya kuma azurta mu da gane ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.